Tun fil azal, ina fata an gane, wanda aka rubuta shi a Lauhin Mahfuz bai kai ba. Wannan mutuwan na jarabtan uwar ne akan imaninta, shi sa sai Allah ya dawo masa da ransa. An fahimci wannan? Wannan shine ma'ana na farko akan wannan. Saboda haka ai ga wa'ancan mutanen, mutumin nan da ya zo wucewa ya ga mutane sun gari an kakkashe su, sai ce aukan ladhi marra ala qaryatin ko wa hiya khawiyatun ala urushiha, sai ce me? Anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha. Ta ina Allah zai raya wannan bayan ta mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Atake sai Allah ya kashe shi. Mutuwan nan da ke wannan ayar ba ana nufin mutuwa na asali ba, mutuwa na jarabawa. Sai Allah ya karɓe ran dan a gwada mai yadda Allah ke raya gari. Sai da shekara 100 sai Allah ya tada shi, sai ce kam labist, kwanan ka nawa anan? Sai ce labistu yawman aw ba'da yawm, ina ganin fa yini ne ko kuma sashen yini. Saboda lokacin da aka sa shi bacci, an sa shi bacci ne gab da azahar. Da aka tashi farfado da shi irin yanzu, kaga ko zai ga cewa ne yini ne ko wani sashe na yini. Kaji abin da ya faɗi kenan. Sai Allah ce bal labista mi'ata amin, kai shekaran ka 100 anan. Kaga jarabawan kenan an nuna masa, sannan kuma ya ci gaba da rayuwa har bayan wani lokaci. Kaga wannan jarabawa ce. To shi ma wannan yaron jarabawa ce aka yi wa mahaifiyarsa akan imaninta, kuma a nuna mata yadda Allah ke raya matattu. An gani? Saboda haka ba cin karo a ciki. Sannan ma'ana na biyu shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Saboda haka Allah yana shafe wani dokan da da ya sa shi, sannan kuma yana tabbatar da wanda ya ga dama. Saboda haka sai ka ce yana daga cikin wanda Allah ya ga daman ya goge hukuncin don ya sanya rayuwarsa ya ci gaba. Amma maganar da malaman aƙida suke a wannan babin shine maganar farko, cewa Allah ya gwada shi ne saboda asalin tun fil azal da Allah ya yi akwai jinkirin da za a tada shi a gaba. Wa'ancan kuwa asalin mutuwar da Allah ya yi ne na kitabansu ya kai ƙarshe, shi yasa aka ce ba za a dawo da su ba. Wannan kuma bai kai na kitabarsa ba, na jarabawan ne, shi yasa Allah ya dawo da shi. Na'am.